السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1436 ko da bakwai ko hijira Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 14 ga watan 8, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Bayan hutun ƙaramar sallah da aka tafi, gashi yau Allah ya madaukin sarki ya dawo da mu wannan karatu namu mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Nigeria. Allah ya karɓi ibadun da muka yi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Da taimakon Allah maɗaukin sarki, yau za mu ɗora akan darasi na 103, zama na 103 a cikin wannan karatu namu. Allah ya azurta mu da kyakkyawan cikawa. Yau za mu tashi akan matsala ta 119 a cikin wannan littafi. Malam Albani ya ce: wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha wa mimma la asla lahu fi sunnati, bal al ahadith al madhkura fi al mas'alati as-sabiqati tush'iru bi adami mashru'iyyatiha, إذ لو كانت مشروعة لفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلمها أصحابه، لا سيما وقد سألته عائشة رضي الله عنها، وهي من أحب الناس إليه صلى الله عليه وسلم، عما تقول إذا زارت القبور، فعلمها السلام والدعاء، ولم يعلمها أن تقرأ الفاتحة أو غيرها من القرآن. ولو أن القراءة كانت مشروعة لما كتم ذلك عنها، كيف وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز، كما تقرره كما تقرر في علم الأصول، فكيف بالكتمان؟ ولو أنه صلى الله عليه وسلم علمهم شيئا من ذلك لنقل إلينا، فإذا لم ينقل بالسند الثابت دل على أنه لم يقع. Mala Albani ya ce abu na 119 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, karatunmu na baya mun tattauna ne akan abin da ya shafi ziyarar kabari da abin da musulmi ya kamata ya rinka faɗa idan ya kai ziyara a kabari, da addu'o'in da aka ruwaito mana, duk mun karanta su. To shin idan an je ziyartar makabarta, akwai wani karatu da aka ce a yi na Alƙur'ani a makabarta ko babu? Shin akwai wani abun da shari'a ta tabbatar mana na mu karanta wa mamatanmu yayin da muka kai ziyara kabari ko babu? Ɗabi'ar wasu ta gudana cewa idan suka je ziyara kabari ko makabarta suna karatun ƙur'ani, ko ba ma ziyara ba, suna karanta Alƙur'ani. Na'am, karatun Alƙur'ani wani abu ne mai kyau. Karatun Alƙur'ani addini ne, karatun Alƙur'ani ƙurba ce da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. To amma ya kamata mu gane cewa kowane abu a shari'ar Musulunci akwai fa inda aka ce a yi shi. Dan abu yana da kyau, ba wai yana nuna shikenan kuma bawa ya aikata shi a inda ya ga dama ba. A nan ake fahimtar karantarwa ta sunna da kuma tarbiyya ta sunna da kuma bambancinsu da bid'a. Ku lura, shi ɗan bid'a kullum yana yin tutiyar cewa abin da yake aikatawa Ai abu ne mai kyau. Abin da yake aikatawa ai abu ne mai kyau, sai dai baya tambayar a ina aka ce ya aikata wannan abu. Salati ko na annabi ko na waninsa, ko ba haka ba ne ba? Da zikiri da ake yi, kowane zikiri, kowane salati akwai inda aka ce a yi shi. Karatun Alkur'ani akwai inda aka ce a yi shi. To matsalar bid'a shine mai aikata ta kurin yakan zaɓi inda ya yi ra'ayi ya so sai ya je afka ta auren. Kuma ba koyaushe ba ne abu mai kyau don ka yi shi a ko'ina yake zamantowa mai kyau. Zan buga misali don mu fahimci wannan, saboda nan shine ake musun, ake ta jayayya. Yanzu salatin ne bayi da kyau, salatin annabin ne ba kyau, subhanallahi ne ba kyau, la ilaha illallah, la ilaha illallah wal azim alladhi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum din ne bai da kyau, astaghfirullah wa atubu ilayhi ne bai da kyau, kaza kaza ne bai da kyau. Dole ka ce masa yana da kyau wanda riwaya ta tabbata da shi. To amma abun tambaya, a ina aka ce ka karanta wannan? Tunda dai addinin ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, dole akwai inda aka ce ka karanta. To shi dan sunna yana tsayawa inda aka ce i karanta. Kuma duk kyawun salati, duk kyawun addu'a, duk karatun Alkur'ani baya ɗaukan sai kai shi wani wuri inda ba a ce yayi ba. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inni nuhitu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'a. An hana ni in karanta Alqur'ani ina mai ruku'i ko a sujjada. Kaga karatu Alqur'ani mai kyau ne, amma Annabi ya ce an hana shi a lokacin. Wannan abin da zai bayyana maka haramun ne karatun Alqur'ani a cikin ruku'i ko sujjada. Sai wani tsabar takawa da tsoron Allah, dan shi gardi ne ko makaranci Alqur'ani ne, sai ya zo zai yi sallah, saboda tsabar neman matsayi a wajen Allah kawai sai ya ruku'i, da ya ruku'i kawai sai ya danna Suratul Baqara, ko kuma ya sujjada kawai ya je ya jawo Suratul Nisa'i ya yi ta zubawa. A haka a sifa idan ka gani sai ga kamar abu mai kyau yayi, amma kuma barna yi. Saboda Annabi ya ce an ce kar na yi karatun Qur'ani, mai sallar ya ce kada a yi masa a cikin sujada, kuma ya ce kada a yi masa a cikin ruku'i. So akwai abin da zaka zo ka yi shi da sunan cewa abu ne mai kyau ka yi shi, kuma sai ya zama barna. Haka kuma akwai abin da za a ce ga iya abin da ake so, sai ka wuce gona da iri da shi, sai ya zama barna. So yana da kyau yan uwa mu fahimci wannan. Yanzu misali, ɗabi'ar mutanenmu ne idan mutum ya gina gida sabo sai ya je ya kira gardawa su yi ta sauke mai Ƙur'ani. Da 'yan sunnan da 'yan bid'a duk ana yi. Kuma ma mutum ma ba zai ma tambaya ba, kawai yana gani ya abu ne mai kyau, ya je sa a sauke masa Alƙur'ani, wani sauka biyu, wani sauka uku, wataƙila kuma da kuɗin haram ya gina gidan. To kuma dai da halal ne ya gina gidan, sai ka tambaya, shin ba a tare a sababbin gidaje mana a lokacin Annabi? Kuma manzo Allah bai karantar da mu me za mu karanta idan mun shiga wani gida sabo ba ko tsofo ba? To shi dan bid'a sai ya ce je ka yi. Haka yanzu ake ta sa mutane a je a ta saukar Qur'ani, a je a sauke a dawo, a sauke a dawo, saboda Alhaji ya gina katon gida. Idan ka ce kada a yi bid'a ne, sai a ce yanzu karatun Qur'anin ne bid'a? Manzo Allah mafi sauƙi abin da ya ce, idan ɗayan ku ya samu wani wuri da zai sauka ko zai zauna ko zai shiga gida, idza nazala manzilan, ga abin da zai ce. In ya sauka a gida ko ya tare a gida, ga abin da aka ce ya ce: A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Hada wa salam. Kur a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wallahi wannan ita ce addu'ar da Annabi ya ce duk wanda ya shiga sabon gida ko sabon wuri zai karanta. Amma yanzu wannan in ka ba mutane su ce yanzu wannan ya isa, haka mutum zai ce yanzu wannan ya isa. Wani ya mun waya yana tambaya, na ce gashi, zai ce to shikenan kawai. Ka ji ban ma'anarta, ina neman Allah ka tsare ni, ina neman tsarin Ubangiji, ka ji fa, ina neman tsarin Ubangiji da kalmomin Allah cikakku Min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ya halitta. To wace magana kake nema wadda tafi wannan faɗi? Kuma daga bakin da baya ƙarya. Haka annabi ya faɗa. Idza nazala manzilan falyaqul a'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. To wannan ita ce sunna. Allahumma illa karatun Alqur'ani ya zo yana so a karanta Qur'ani a gida. Wannan kuma wani babi ne, Suratul Baqara ne. Manzo Allah ya faɗa duk gidan da ake karanta Suratul Baqara a cikin shaydan baya zama. To sai mutum ya ce bari ya yi aiki da wannan hadisi ya karanta Suratul Baqara a gidansa, wannan bai laifi ba, saboda akwai nasi a ciki. Amma ba mu da nasin da ya ce dan zaka tare a gidanka sai an maka sauka daga Baqara hannasi. Amma dan mutum ya je ya karanta Alqur'ani, ya karanta Suratul Baqara a gidan shi saboda yana neman tsari, zai iya karantawa. Amma ya ce sai an yi masa sauka a tara garada a ta zuwa ana dawowa, wannan kuma bai da asali. Kun fahimce ni? Amma fa karatun Qur'ani abu ne mai kyau, amma kuma ba ko ina ake zuwa a karanta shi ba. Haka salati ma abu ne mai kyau, akwai wuraren da aka ce ga abin da za a yi. Yanzu misali, manzo Allah ya karantar da mu idan mutum ya je yana yin dawafi, ya koya mana addu'o'in da za mu yi a dawafi. To amma sau da yawa wasu sai gani sun takaitu ko sun ƙi su yi abin da aka ce su yi ɗin na addu'o'in, sai mutum ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 yana zagayawa yana ɗawafi da shi yana karantawa. To a wannan lokacin Ibn Taymiya ya bayanin wannan, Allah ya masa rahama, a lokacin da yake bayani akan shi Majmu'ul Fatawa, yana magana akan cewa akwai abin da yake bayi da falala sosai, amma wani yanayi yakan mai da shi ya zama yayi falala. Akwai abin da yake mai babbar falala ce, amma wani yanayi da za a sa shi ya zamanto al-mafdul, qad yuj'alu al-fadila al-mafdula. Abin da yake yana da falala can, yana da matsayi can, wani yanayi da aka yi da shi sai ya mai da shi bai da falala. Ga misali, an ce idan an zo yin dawafi ga addu'o'in da annabi yake yi, duk an ruwaito azkar da annabi yake yi. Har in ya zo Rukunin Yamani ga abin da yake, ga in ya zo Hajar Aswad ga abin da yake yi. To sai wani ya zo ya ajiye waɗannan zikirai da aka ce a yi, sai ya ɗauki Ƙur'ani yana ta karanta a cikin ɗawafinsa. Kaga karatun Ƙur'ani abu ne mai falala, ina fatan kana fahimta. Amma a wannan wuri, wurin da ake yin ɗawafi, falalar ita ce abu annabi, a aikata abin da annabi ya ce a yi a wurin. Haka ne? Duk da cewa da ake bayanin zikiri, Alƙur'ani shine afdalu zikiri. Kowane zikiri da ka sani na duniya falalarsa bata kai wato ta Alƙur'ani ba. Kaga shine lamba ɗaya a cikin zikiri ko? Kuma a ɗawafin ma zikiri ake yi ko? To zai iya yiwuwa ka je ka ɗauko zikirin da ya fi kowanne falala ka sa shi a wurin da ba shi ba ne ba, sai ya zama bai da falalar. Haka Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, ya faɗa. Kenan a wannan lokacin wanda ya yi karatun Alƙur'ani falalarsa ba ta kai wanda ya yi zikiran da annabi ya ce a wurin ɗawafi ba. Duk da cewa kuma idan mun zo bayani a gefe, Ƙur'ani shine afdalu zikiri, amma idan an karanta shi a inda aka ce a karanta shi. Allah sa kuna ganewa. Ana karanta wa mutane Ƙur'ani idan sun mutu akan kansu, wasu suna yin wannan saboda Ƙur'ani yana da falala, yana da kaza da sauransu. Bari in gaya muku, akwai inda ma saboda tsabar bid'ar, idan gawar ta mutu fa, bayan an wanke ta an sa ta alkafani, kafin a ɗauke ta sai an mata sauka ɗaya, wata sauka biyu. Allah a ajiye mutane su ta jira, ce ai haƙuri ba a gama saukar ba, ana nan ana sauka. Wani sai ya ɗauka wani abu ne na wato wani abu ne wanda yake da asali. Kaga wanda bai yi karatu ce ka ai karatun Qur'ani guda aka sauke masa. To amma abin tambaya, waye ya ce a yi masa saukar Qur'ani bayan ya mutu? Shehul bid'ati, malamin bid'a shi ya ce a yi, ba annabi ya ce a yi ba. Har yanzu za ku gani addu'a abu ne mai kyau, ana so a yi wa mamaci addu'a, haka ne? Kuma mafi ribar abin da zai amfana da shi ga yan uwansa bayan ya mutu shine sai mai addu'a. Idan aka zo aka yi wa mutum sallah, bayan an gama sallah Kafin fa a ɗauke makarar sai ka ce sai ga wasu na cewa ku dakata, ku dakata, ku dakata, a tsaya, a tsaya. Sai a tsaya, sai wasu zo su kewaye wannan makarar, kuma wai suna masa wai wata addu'a. To ina addu'a da liman ya masa? Ina addu'a da mamu suka yi wajen minti 7 ko 10 suna masa? Ina suke? To sharrin bid'a kenan. Sai ta zo da wata riga kamar mai kyau ce, amma wala a faffarki take ta ciki, tana da matsala. To yanzu mu dawo kan maudu'in mu. Na mana misalai ne don mu hutar da kanmu, saboda wanda zai ce yanzu karatun Qur'anin ma an zo an hana mutane idan karanta Qur'ani a makabartar ma da ake yi da sauransu. An yadda karatun Qur'ani yana da falala, amma ka karanta shi inda aka ce ka karanta shi. Wanda suke zuwa makabarta su je su yi ta tilawar Qur'ani da niyyar samarwa da mamata rahama da jin kai. Yanzu yau karatunmu da za mu tattauna a kai kenan, ya halatta ko bai halatta ba? Kar kai mamaki wallahi, wata ran ka je makabarta ka ga wani yana ce yana takara da izinsa 60 a hannu, irin Qur'anin na bugun dutse, yana riƙe da shi yana ta zabga takara. Ba mamaki ya ji wani ya je ya jona shi ne akan haka. Kar kai mamaki dan uwanka ya rasu, kafin a binne shi a zo a yi ta rikici a ce ba za a je a binne shi ba sai an masa sauka. Suna yi. Kar kai mamaki kaga wani ya je ziyarar kabari ya ce ya yi alkawari sai ya karanta wa babansa izu 5 kafin ya dawo. A ce kai, wannan dan arziki ne, ya yi ƙoƙari, ya yi barna dai, saboda bai yi sunna ba. Ita sunna ganewa ne, fahimta ne. In Allah ya fahimtar da kai ka gane logar abin yanda ake yi, to ka huta. Zafin rai ba shi yake sa jirgin sama ya ƙara gudu ba, ko ba ka ba ne ba? A ilimi ne, ko ba ka ba ne ba? Wayan pilot ba shi ke sa jirgi ya sauka safely ba. A'a, dole sai an bi ka'idar da aka ce a yi. To shine Malam Albani ya ce wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha, amma kaga karatun Alqur'ani a lokacin da ake ziyarar kabari, mimma la asla lahu mi fi sunnati, yana daga cin abin da ba shi da asali a cikin sunnar Annabi. Sai ai haƙuri a ji shi haka. Duk wanda ya je ziyarar kabari ya kama tilawa da karanta Alkur'ani, to ya aikata abin da ba shi da tushe, ba shi da asali a sunna. Balil ahadith almazkura fil mas'alati sabiqa, bal ma dai hadisan da aka ambata a cikin matsalar da ta gabata, tush'iru bi adami mashru'iyyatiha, suna nuna cewa karatun Alkur'anin ba shari'a ba ne. Karanta Alkur'anin ba shari'a ba ne ba a wannan lokaci. Idh law kanat mashru'atan, da karatun Alkur'anin shari'a ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka, kuma da sai ya koya wa sahabbansa su yi haka din. Inda karanta Alkur'ani a makabarta in an je ziyara addini ne, to da Annabi ya yi, da kuma ya yi umarni da a yi. La siyama wa qad sa'alatu Aisha radiyallahu anha, musamman ma na Aisha ta tambayi Annabi, Allah ya yarda da ita, kuma tana cin wadda ta fi kowa soyuwa a wajen Annabi, ma'ana wadda Annabi ya fi santa a duniya sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. An tambayi Annabi a hadisin Abdullahi dan Amr, a duniya kan wa ka fi so ne? Wa ka fi so a duniya? Sai Annabi ya ce Aisha. A cikin mazafa sai ya ce babanta. To kaga ita ce ta tambaye shi me ya kamata a yi in an je kabari, me ya kamata a aikata idan an je makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mata za a yi sallama, bayan sallama za a yi addu'a. Shine abin da muka karanta watannin da suka gabata. Amma Annabi bai koya mata ki karanta Fatiha ba, duk da nan da nan za ta iya sauke Fatiha ko waninta daga cikin ayoyi ko surorin Alƙur'ani.
Falau anna qira'ata alquran, falau anna alqira'ata kanat mashru'atan, da karatun shari'a ne, to da annabi bai ɓoye mata ba. Tunda ku annabi bai ce a karanta ba, to in Allah ya sa da bai zai zama shari'a ba. To yanzu ku lura da wannan abun, an tambayi annabi ƙarara, shin ya halatta, me ya kamata a karanta idan an je kabari? Bai ce a karanta Qur'ani ba. Kawai sai wani malami yanzu, dan shi malami ne, kawai ya zo ya ce wa mutane, wai kun je ziyara kabari ku je ku yi takara, ko kun je ziyara kabari a je a karanta wa mamata izu kaza. Shikenan, ga an tambayi annabi bai faɗa ba, sai wani yanzu nan na ƙarshen zamani ya zo ya ce a zo a yi. To bambancin sunna da bid'a kenan. Idan a sunna ne daman annabi ake bi kat. Bid'a kuma matsalarsu shine kowa ma zai iya faɗa abi, musamman yana da dogon carbi kuma ya daɗe, musamman ko yana da goro a bakinsa da yawa kullum. Kuma Albani ya ce wa kaifa wa ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuzu. Jinkirta jawabi a lokacin da aka yi tambaya a ba da amsa, wannan abu ne wanda bai halatta ba a babi na malaman usulul fiqh da suka yi bayani. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajati. To wannan kenan, ballantana kuma ɓoye ilimi. Fa kaifa bil kitmani, ɓoye ilimi ai ba a ɓoye ilimi, haramun ne. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi wal minal bayyinati ko min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Waɗanda suke ɓoye abin da muka bayyana na shari'a, to waɗannan mutanen la'antar Allah ta tabbata gare su, kuma duk masu la'anta sun la'ance su. Annabi baya ɓoye gaskiya. Walau annahu sallallahu alaihi wasallam allamahum shay'an min dhalika la nuqila ilaina. Da kuma annabi ya koya musu wani abu na haka, in sun je su karanta Qur'ani a kabari, da an nakalto mana. To fa idza lam yunqal bis sanadi thabiti, tunda ku ba a nakalto shi da isnadi ingantacce ba, dalla ala annahu lam yaqa, sai wannan ya nuna cewa haka din bata faru ba. Albani ya gama magana karatun Qur'ani a makabarta babu, kuma ba a ce ayi ba. Duk wanda yayi to ya je ya biya Allansa ne da kansa. Wa mimma yuqawwi adama al-mashru'iyya, abin da yake ƙarfafa rashin shar'antuwan haka, annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallama, la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku sanya gidajenku su zamanto makabartu. Da Allah mu kula da wannan hadisin. Annabi ya ce kada ku mai da gidajenku su zamanto makwantai. Fa inna shaytana yafirru min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul baqara, saboda shaydan yana gudu ya bar duk gidan da ake karanta suratul baqara. Shaydan baya zama a gidan da ake karanta suratul baqara. Wannan hadisin akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa sahaha والنسائي في فضائل القرآن والبيهقي في شعب الإيمان وأحمد من حديث أبي هريرة. Duk waɗannan su suka ruwaito wannan hadisin, kuma tabbatacce kuma ingantacce. Malam ya ce faqad ashara sallallahu alaihi wasallam ila anna al-qubur laysat mawdi'an lil qira'ati shar'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nuni akan cewa ashe kaga makabarta ba wurin karatun Qur'ani ba ne a shari'ance. Falidhalika hadda ala qira'ati al-Qur'ani fil buyut. Shi yasa annabi ya zaburar ya kwadaitar akan karatun Alqur'ani a cikin gidaje. Yace mu yawaita karatun Qur'ani. Wa naha an ja'alha kal maqabir, ya hana a da gidaje kaman makwantai, allati la yuqra'u fiha, irin makwantan da ba a yin karatu, wato makabartan da ba a yin karatu a ciki tunda ba a karatun Qur'ani. Kama ashara fil hadith al akhar, kama yadda ya nuni a wani hadisin, ila annaha laysat mawdi'an lis-salati aidan, kuma ya ce kuma makabartan nan ba wurin sallah ba ne ba. Wa hiya qawluhu wa qawluhu sallu fi buyutikum, shine faɗin manzon Allah, ku yi sallah a cikin gidajenku, ku yi sallah a cikin gidajenku, ku yi sallah a cikin gidajenku, wala tattakhiduha quburan, Kada ku mai da gidajenku su zamanto kamar makwantai ko makabartu. Bari mu fasa bakin hadisin a aikace. Ku koma kan hadisi na farko, la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku mai da gidajenku kamar makabartu. Wai jama'a, me yake nufi? Me wannan hadisin yake nufi? Abinda hadisin yake nufi yana gaba, ya ce fa inna shaytana yafirru min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana gudu yana barin duk gidan da ake karanta suratul baqara, shaytan baya zama a ciki. Kenan wannan yana nuna mana ku rinka karanta suratul baqara, ku rinka karanta alqur'ani a gidajen ku, kar ku mai da gidajen ku kamar makabarta da ba a karatun qur'ani. Idan kuka bar gidanku baka karanta alqur'ani, to kenan kamar ku mai da gidajen kamar kabari ne, kuma shaidan yana gudu ya bar duk gidan da ake karanta suratul baqara. Kaga karatun qur'ani a gida yana koran shaidan, ba wanda zai so kuma shaidan ya zauna mai a gida. Gabar magana ta farko kenan. Kuma za mu iya fahimtar cewa ku daina mai da gidajen ku zamanto makabartu, ku daina binne mutane a cikin gidajen ku. Mutum kawai ya zo ya rinka binne mutane a cikin gidansa. In ka mai da gidanka ya zama kamar kabari, to kaga dai ba a yin sallah kuma a ciki, saboda wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu fi buyutikum wala tattakhiduha quburan. Ku yi sallah a gidajen ku, kar ku mai da gidajen ku a matsayin mai makabartai, saboda makabartai ko makwantai ba a sallah a ciki. So wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin mu rinka karatun alqur'ani ko mu sa karatun qur'ani a gidanmu. Amma yau wannan hadisi masu aikata shi kaɗan ne a cikin al'umma. Galibin gidajen musulmi a yau sai dai kaɗe-kaɗe da wake-wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiɗa waƙa, kiɗa waƙa, kiɗa waƙa, kiɗa waƙa, kiɗa waƙa, kiɗa waƙa. ‘Ya'yanka ba su san tasha alƙur'ani ba, ‘ya'yanka ba su san Saudi Ƙur'an ba, kana da satellite. ‘Ya'yanka ba su san tashar Almajid ta alƙur'ani 24 hours ba. Kullum ƙur'ani ake, ‘ya'yanka ba sani ba, amma sun san dukkan tashoshi na ɓarna da za su ga tsiraici, da za a koya musu ta'addanci, da za a koya musu fitsara. Uba da uwa da 'ya'yanta su zauna a falo su saka abun kallo screen a gabansu, ana rawa, 'yan mata suna rawa suna bayyana tsiraicinsu. Namiji yana kama mace, mace tana kama namiji, uban yana kallo, uwar tana kallo. Kuma wai an waye gari a ce wai tarbiyyar yara sun lalace. Akwai 'yan ta'adda da suke lalata tarbiyya a gida irin ku. Ah, yau me lalace tarbiyyar sama da wannan? A lokacin za a nuna wa yaro abin da bai saba gani ba. Yaran wasu waɗanda suke da ɗan kunya sai ku ganin sun ɗan kauce, wanda suke da alamar ɗan kunya kunya girma ya fara kama su. Yara ƙanana ku wanda ba su kai wannan ba gwadawa za su rinka yi wa junansu. A motocinmu kaɗe-kaɗe ne, kaga mutum da mota yana tafiya to galiban sai dai ka ji kiɗa. Ba ma na kafafen yada labarai ba, da kuɗinsa yake zuwa danja ya sai kati ko ya sai CD na kiɗa ya zira a motarsa, kina ji da waƙe-waƙe. Gidansa ƙur'ani bai da rabo a ciki. Malam, ko ka san cewa a yanzu a cikin musulmi akwai wanda gidansa babu ƙur'ani izu 60? Wallahi tallahi akwai gidajen da karab kacan babu ƙur'ani izu 60 duk gidan. Ko na islamiyya ma da yara suke zuwa babu wallahi. In baka yadda ba kuma ka lissafa unguwar kuma. Fa aina tadhhabun, ina za ku je? Wa aina turidun, kuma ina kuke nufin tafiya? So wallahi wanda yake da rabo ya rinka sa Qur'ani a gidansa. Kuma ya tabbata a hadisi ingantacce, duk inda ake karanta Qur'ani Allah yana saukar da as-sakina, nutsuwa da albarka da alheri a wurin. Wallahi ko makaranta ce ta allo da yara suke karatu, wallahi wuri ne mai albarka. Wallahi duk ɗakin da ake karanta Qur'ani a ciki ko gidan da ake karanta Alƙur'ani a ciki, Alheri yana sauka. Wannan abun a aikace ma ya faru a zamanin Annabi, a aikace. Wani yana karatu Alkur'ani ya ga alamar girgije a samansa. Ya aka ce? Ai sakina, nutsuwa ce Allah ke saukar maka da albarka. Kuma wallahi ko kula uzu bi rabbil falaki da nasi ne kake karanta. Ku karanta Qur'ani a cikin gidajenku, ku yi ta saka kaset ɗin Alkur'ani a cikin gidajenku, ‘ya'yanku su saba da jin Alkur'ani a gidajenku. In kun mutu ma za su ce, Allah ya sarki, babanmu yana sa mana Qur'ani muna ji. Har ka manta abin da ka tarbiyantar da iyalinka akai haka za su tashi. Abin da ka nuna musu kana so shi za su yi. Abin da baka damu da shi ba kuma wallahi ba za su damu da shi ba. Kuma wannan yana nuna mana shaidan ma baya iya zama a cikin gidan da ake karanta Bakara. Kaga kenan wannan ya nuna mana ana tahsinin gida da Suratul Baqara, ma'ana ana tsarkake gida da Suratul Baqara. Ina waɗanda suke da matsalolin aljanu a gidajensu? Cikin dare ka ji ana surfe, ƙarfe 3 ka ji ta tatau ta tatau ana surfe. Me alaƙar surfe da ƙarfe 3n dare? Ko ka ji dawaki suna sakuwa a bayan ɗakinka, ko ka ji kana zaune a gida ka ji ana ƙwalla kiranka a tsakiyar dare, ko ki ji ana miki magana ta bayan ɗakin ki, ko ki ji ana hira, ko ku rinka jin kukan jarirai kuma gidanku ba jariri ko ɗaya. Akwai inda ake jin haniniyar doki, wallahi kukan doki cikin dare. Ya tashi ya tambayi makota su ce wallahi ba mu ji komai ba, amma shi ya ji. Shaidanu ne, aljanu ne. Ko ka ji ana ta dukan gininka, duk yana faruwa. Shaidanu suna iya yin wannan, aljanu ne. Ka ɗauki Bakara kawai. Wani bawan Allah wata ran ya je ya yi ruƙiya, ya yi ruƙiya, ya yi ruƙiya, ya gamu da aljanu masu tsananin sha'ani. Haka dai ya dawo a galbanance, a gajiye. Ashe sun biyo shi. Ya je can yana ƙoƙarin cire aljanun a jikin wani, sai suka biyo shi. Yana zuwa yana kwantawa da daddare, inda ƙarfe 2, 3:30 ta yi, shikenan sai bacci ya gagare shi. Ƙofar sai ke je ana ta kakakat kakakat kakakat, kuma ana magana. A masallacin da yake a makabarta yake wallahi, ko masallacin da yake akwai kabari a cikinsa, kuma kabarin nan ko da ƙwaya ɗaya ne, la ya juz. Wannan saƙo ne Annabi ya ce a gaya wa al'ummarsa, masoyansa na gaskiya, ba wanda suke fifita ra'ayi da son zuciya akan abin da annabinsa ya karantar da su ba. Wannan hadisin sallu fi buyutikum, ku yi ta sallah a gidajenku, ku yi ta qiyamul laili, ku yi ta nafilfili a gidajenku, ba yana nufin kuma a ki zuwa sallar farilla jam'i ba. Kan wani ya zo ya kafe da wannan hadisin ya ce yau a ga Annabi ya ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku, kenan dalili ne na kar a je jam'i. Ba haka yake nufi, ana nufin salloli na nafila. Akhrajahu Muslim wa ghayrihi an Ibn Umar, wa huwa inda al-Bukhari bi nahwihi, wa tarjama lahu bi qawlihi babu karahiyati salati fil maqabir, fa ashara bihi ila anna hadith Ibn Umar yufidu karahata as-salati fil maqabir, فكذلك حديث أبي هريرة يفيد كراهة قراءة القرآن في المقابر ولا فرق. ولذلك كان مذهب جمهور السلف كأبي حنيفة ومالك وغيرهم كراهية القراءة عند القبور، وهو قول الإمام أحمد. فقال أبو داود في مسائله: سمعت أحمد سئل عن القراءة عند القبر فقال لا. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في اقتضاء الصراط المستقيم: مخالفة أصحاب الجحيم. ولا يحفظ عن الشافعي نفسه في هذه المسألة كلام، وذلك لأن ذلك كان عنده بدعة. وقال مالك: ما علمت أحدا يفعل ذلك، فعلم أن الصحابة والتابعين ما كانوا يفعلونه. وقال في الاختيارات العلمية: والقراءة على الميت بعد موته بدعة، بخلاف القراءة على المحتضر فإنها تستحب بياسين. قلت: ولكن حديث قراءة ياسين ضعيف كما تقدم، والاستحباب حكم شرعي ولا يثبت بالحديث الضعيف كما هو معلوم من كلام ابن تيمية نفسه في بعض مصنفاته وغيرها. نعم. Wannan hadisi dai Muslim ne ya rawaito shi da waninsa daga Abdullahi dan Umar, kuma ya zo a wajen Bukhari da makamancinsa, kamar yadda Bukhari din ya masa tarjama, wato babin da ke magana akan wato haramci, karahiyatu salati fil maqabiri, ba yana nufin makaruhanci ba ne. Alkarahiyya inda almutaqaddimin fil ghalibi yadullu ala tahrimi. Almutaqaddimin, magabata, in sun ce karahiya to galiban suna nufin haramun ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa, so a nan yana nufin haramcin yin sallah a makabarta. Fa ashara bihi ila anna hadith Ibn Umar yufidu karahiyata salati fil maqabir. Shi yasa ya nuni cewa hadisin nan Umar yana nuna haramun ne yin sallah a makabarta. Haka hadisin Abi Huraira yana nuna haramun ne karatun Alqur'ani a cikin makabarta. Wala farqa, babu wani bambanci. Amma wallahi akar makalla, abun tausayi, a cikin makabartunmu akwai irin 'yan bishiyoyi masu inuwa inuwan nan. Nan za ka ga mutanen, wala wani gardi zai je an bashi wata kwangila, a kabari yake zuwa sauke Qur'ani. Bini bini kaga yar shimfiɗa haka da ɗan sharbi, wani zai zo ya ta tilawa sai ya karanta izu 60 a wannan makabartar. Ko wani ya je gindin kabarin matarsa ko kabarin malaminsa ko kabarin yayansa ko kaninsa ya ta zabga tilawa a wurin. To gashi kuma ana cewa haramun ne karatun Qur'ani cikin makabarta. Yanzu shi yasa kun ga zai gaskata muku bayanin da na mana da farko. Ashay'ul fadil, abin da yake mai falala ne, wani yanayi da za a sashi zai iya mai da shi ba mai falala ba. Karatun Qur'ani din abu ne mai kyau, amma lokacin da ka je ka zuba shi a makabarta to ka aikata haram. Karatun Qur'ani abu ne mai kyau, lokacin da ka yi shi a cikin sujada ko a cikin ruku'i ka jefa kanka cikin haram. To wasu kuma suna nan haka ma suke shar'anta mutane. Idan an baka wani lakani ko wani zikirin, wallahi cewa za a yi ka je ka gindin kabarin wane wane ka yi izu 30, ko ka je makabartar ka kasa ta kashe huɗu, ɓangaren ta na dama, ɓangaren kusurwar dama izu 20, can hagun izu 20, kaga kayi 40. Ɗaya ɓangaren da ɗaya ɓangaren, tun da za ka tasu kashe huɗu ne, izu goma goma. Wani kuma sai ce ka shiga tsakiya ka yi 10, gefe gefe ka yi goma goma, can kuma ka yi 15 biyar. Ana neman wani abu kenan. To duk wannan bid'a ne kuma ba addini ba ne. A yi haƙuri a karɓe shi a haka, dan an saba ana yi ba dalili ne da yake nuna shari'a ba ne ba. Da masu zuwa suna sallah, wani nafila fa yake zuwa a kabari, wallahi yake zuwa nafila nafila, wallahi sai mutum ya je da sallah ya ranar Juma'a, wai ya je ziyara zai gaida mahaifinsa, ya je ziyara zai ziyara malaminsa, ya je ziyara zai ziyara mata, sai tafi da sallah ya da carbinsa, sai ya shimfiɗa tsakanin kabari da kabari ya kama yin sallah, tsammanin sa wannan sallan tana da amfani a wannan makabarta. Jahilci, jahilci, mu kiyaye. Gashi babi mai zaman kansa aka yi. Malam ya ce shi yasa mazhabin jumhurus salaf, magabata kamar Abu Hanifa da Malik da waninsu, sun tafi akan haramcin karanta Alkur'ani a kabari, har Malikiyar. Kuma shine zancen Imamu Ahmad shi ma, kada a karanta Qur'ani a kabari. Abu Dawud ya faɗa a cikin masail ɗinsa, tambayoyin da aka yi wa Abu Dawud, ga wato Abu Dawud da ya yi wa Imamu Ahmad, ya ce na ji Imamu Ahmad an tambaye shi dangane da yaya mutum ya iya zuwa makabarta ya yi karatun Ƙur'ani. Imamu Ahmad ya ce la, kar a yi. Waɗannan fa su ne malaman duniya, su ne aka yadda sun san Allah, su ne aka yadda sun san sunna, su ne aka yadda annabi ya wato Gadon da annabi ya tafi ya bari sun gaje shi, sun ce kar a yi. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi bayani cikin Iktida'u Siratul Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, littafi mai kyau, shafi na 182, ya ce wala yuhfazu an Shafi'i nafsi. Shi kansa Shafi'i da ba ambace shi a nan ba cikin jamhurin, to ba a haddato daga Imamu Shafi'i yana da wata magana akan wannan matsalar ba. Saboda me? Saboda shi kansa a wajensa karanta Alkur'ani a makabarta bid'a ne, ba addini ba ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Duk wata bid'a bata ce, kuma duk wata bid'a bata tana cikin wuta. Imamu Malik ya ce rahimahullah, ma alimtu ahadan yaf'alu zalika, ni fa ban san wani da yake aikata haka ba cikin magabata. Ba ɗabi'ar mu ba ne, ba aikin ƙwarai ba ne karatun Qur'ani a makabarta. Daga nan aka san cewa annas sahabata wat tabi'ina ma kanu yaf'alunahu. Kenan da sahabbai da tabi'ai ba ɗabi'ar su ba ne, ba sa aikata irin wannan aiki. Ya faɗa a cikin al-ikhtiyaratul ilmiya, wal qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mautihi bid'atun. Karatun Alqur'ani ga mamaci bayan ya mutu bid'a ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai gidajen da idan an yi mutuwa kafin a ɗauki gawar sai an mata sauka. To bari ma ka ji, akwai mutumin da ya mutu likafaninsa ma gaba ɗaya, likafanin da za a rufe sai da aka rubuta Ƙur'ani gaba ɗaya ciki. Wani gardi aka samu marubuci, ba ku bane, ba ku fahimce ni ba ko? Likafanin da za a naɗe shi sai aka samu falle-falle likafanin, aka je aka rubuta nan izu 20, nan 20, nan 20. Farin kyallen na aka sa tawada, wasu su yi da bakar tawada, wasu su yi da jet tawada. Ni wadda na gani da idona jet tawada ce, aka rubuce shi da Ƙur'ani gaba ɗaya, aka naɗe shi. Yanzu kaga anan wanda bai yi karatu bai je makaranta sai ce wannan mamacin ya more, Ƙur'ani izu 60 ma aka naɗe shi da shi. To ba ma an naɗe shi ba, akwai wanda izu 60 ɗin ya haddace tana kansa, jininsa da tsokarsa izu 60 ɗin ne, kuma ɗan wuta ne, saboda ya karanta bai aiki da shi ba. Waɗanda suke karanta Ƙur'ani suna tsafi da shi, wanda ya qara'una al-Qur'an wal Qur'anu yal'anuhum. To bari ku ji shi ma za a diran masa. Albani ya ce wannan magana ta a karanta wa wanda ya kusa mutuwa, ba fa wanda ya mutu ba, marar lafiya da ya kusa mutuwa a zo a yi mai karatun Ƙur'ani ko a karanta mai suratu Yasin, mustahabbi ne ma. Albani ya ce yana da sansani da alaƙa da hadisin da ya ce ku rinka karanta wa mamatanku wanda suka kusan mutuwa, ku rinka karanta musu suratu Yasin. Iqra'u ala mautakum suratu Yasin. Akwai hadisi akan haka, amma hadisin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba. To da wannan hadisin ne aka fake sai ake karanta wa wanda suka kusan mutuwa suratu Yasin. Albani ya ce ayya, lakin na hadisi qira'at suratu Yasin da'ifun kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata hadisi fa bai inganta ba. Sannan kuma da a ce wai mustahabbi ne, al-istihbabu hukumun shar'iyyun fa, harkar mustahabbanci ɗin nan wani abu ne na shari'a. A ce abu mustahabbi ne hukunci ne na shari'a. Wala yathbutu bil hadith ad-da'if, a ce wai abu mustahabbi ne baya tabbata da hadisi da'ifi. Dole kafin a ce abu mustahabbi ne sai in hadisin ya inganta, kama huwa ma'lumun min kalam Ibn Taymiyya nafsi, kamar yadda shi kansa Ibn Taymiyya ya tabbatar ba a cewa abu mustahabbi ne sai in hadisi ya inganta akan cewa mustahabbi ne, kamar yadda ya faɗa fi ba'd musannafatihi, a cikin wasu daga cikin littattafansa, wa ghairiha da waninsu. A nan ya kamata mu dakata saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, da kuskure ko tuntuɓa harshe Allah da ya yafe mana. Wani sati sai mu daɗa warware matsalar insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.